Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na zo kuma da wani sirri. Wannan dafa'i ne, sannan kuma jalabi ne. Amma shi kullum ake wannan aiki da insha Allah karim za a samu dafa'i mai ƙarfi a cikin duk lamarin kalfa malam zahirin wa baɗin. Sannan kuma za a ga samu amfani alkhairu dama da hagu insha Allah karim. Amma wannan sirrin jawharatul kamali ne. Yanda ake yin sa, an zama aiki bayan an yi alwala, bayan yi alwala ba ko an yi miftahu almata ko ba a yi ba, sai a zauna. Bayan an yi nafila raka'a biyu, sai a yi salatin annabi ƙafa 10, istighfaru sha ɗaya, salatin annabi 11, istighfaru 11, hailala 11. Sai a ɗauka niyya cewa ya Allah, na yi niyyan wuridin jawharatul kamali ƙafa 66, amma da niyyan dafa'i ga kaina da ahalina baki ɗaya akan duk wani masifa da bala'i da kuma duk wani sharri na mutum da na aljani. Allah ka sa wannan jauhara ƙafa 66 na zan wurinsa su zama garkuwa gare ni daga duk wani bala'i na zahirin wa baɗin, wanda duk wani sharri na mutum da na aljani. To sai kai wannan wuridi na jawharatul kamali ƙafa 66. Kana idarwa kuma sai ka sake ka ɗauka niyya kuma nan da nan sai ka ce ya Allah, ga jauhara kuma zan kuma wuridinsa kuma ƙafa 65. Shi wannan 65 da zai, Allah ka sa ya zama mabuɗi ne a gare ni na alkhairu, na kaza, na arziki, ka da fatoyi da ƙofofin samun alkhairai ta inda nake zata da inda ma ban zata ba, ƙafa gabas, kudu, arewa, yamma. To sai ka kuma yin wuridin jawharatul kamal a nan zaune, ba za ka tashi ba, sai ka sake kai wuridin sa ƙafa 65. Kana cika 65 sai ka yi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika bil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah. Sai ka cika sannan ka tashi insha Allah. Wannan kaifiyan ne insha Allah laka wannan sirri da izinin Allah. Assalamu.